To yau gashi ba a je ko ina ba, mutumin da ya fito i gaya wa duniya ice Allah in wannan abun ba alkhairi ba ne a tare da ni, Allah kada ka bani, Allah i ba wa waninsa. Maimakon i fito ita ya munna ga al'ummar jihar Kano, maimakon ya fito yi abin da ya kamata ita ya mutanen Kano munna, Allah bai bani ba, ga wanda Allah i ba. Amma Nasiru Gawuna ƙarshe kawai sai aka ji shi yana cewa zai tafi kotu, an yi a ringizan ƙuri'a, an yi kaza, an yi kaza. Ina wannan tawidin da kai? Saboda wasa suke da Allah, su faɗi abu a bakinsu amma ba shi ike cikin zuciyarsu ba. Don haka
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole.
Na farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode wa al'ummar jihar Kano da muka fito, ƙwanmu da kwarkwatanmu da 'ya'yanmu da iyayenmu da yayyenmu da ƙannenmu da jikokinmu, muka zaɓi Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamna na jihar Kano. Abu na biyu, muna gode wa al'ummar jihar Kano yadda suka tsaya tsayin daka suka jajirce aka yi abin da ya kamata. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ba a je ko ina ba, a kan wannan kujerar na faɗa cewar Nasiru Isu Gawuna ba shi da alaƙa da abin da yake faɗa a bakinsa na tawidi. Shi ba shi da alaƙa da duk wani abu wanda yake na tawidi. Mutum ne wanda yake kwata-kwatansa ba abin da isa ne banda yaudara da ƙarya da nunawa shi na Allah ne a matsayin yaudara. To yau gashi ba a je ko ina ba, mutumin da ya fito i gaya wa duniya ice Allah in wannan abun ba alkhairi ba ne a tare da ni, Allah kada ka bani, Allah i ba wa waninsa. Maimakon i fito ita ya munna ga al'ummar jihar Kano, maimakon ya fito yi abin da ya kamata ita ya mutanen Kano munna, Allah bai bani ba, ga wanda Allah i ba. Amma Nasiru Gawuna ƙarshe kawai sai aka ji shi yana cewa zai tafi kotu, an yi a ringizan ƙuri'a, an yi kaza, an yi kaza. Ina wannan tawidin da kai? Saboda wasa suke da Allah, su faɗi abu a bakinsu amma ba shi ike cikin zuciyarsu ba. Don haka muna kira da al'ummar jihar Kano, za a je kotu kuma za mu shiga kotu. Mu a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar APC mun yadda mun gamsu jam'iyyarmu ta faɗi, kuma alhamdulillahi da jam'iyyarmu ta faɗi, kuma ba ma goyon bayan a tafi kotu. In kuma an tafi kotu, a nan ma za mu daɗa taya al'ummar Kano da shi mai girma Abba Kabiru Yusuf, yadda Allah nan yana nan, yadda Allah ya ƙwato shi, ya ƙwato al'ummar jihar Kano a hannun azzalumai maƙaryata, yanzu ma Allah ya karɓi al'ummar jihar Kano a hannun azzalumai maƙaryata muciya amana. Wannan shi muke kira da al'ummar Kano su ci gaba da yi, ai ta hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ai ta istighfar, ai ta yin salatin annabi akan wa'annan mutanen su Nasiru Yusuf Gawuna, kada Allah ya biya musu buƙatunsu, domin muƙiya al'ummar jihar Kano ne, muƙiya jihar Kano ne. APC, jam'iyyar APC ba ma san al'ummar Kano, ba mu yi al'ummar Kano adalci ba. Mutumin dai da zai iya ruguje aji na 'ya'yan talakawa ya ba wa 'yarsa ko ya ba ɗansa ko ya ba wani ɗan siyasa, a je a siyarwa da wani inyamuri ko wani mutumin da ba musulmi ba a Kano, a ce kuma wannan tsarin ake so ya dawo. Yau a jihar Kano aka samu Abdullahi Abbas ya hau kan saman duro ina cewa kada Allah ya kiyaye, ane wa Allah gadara, ane wa Allah ga yau ga abin da Allah yi muku.
Baka ganin neman haƙƙi ne zai sa a tafi ta gaban kotu?
To ai ba mu da wani haƙƙi, wannan haƙƙi ne da mu. Mutumin da aka ba mu tazara ƙuri'a 130,000 da wani abu. Gashi nan a Kaduna APC da 10,000 ta gurare duk da 10,000 goma aka ce. Gwamnoni sun faɗi, mu ne ba za mu karɓi ƙaddara ba. Kuma kai Nasiru Gawuna kai ka fito kake nuna al'umma na Allah ne kai, kai mutumin kirki ne. To shi Allah ba a ƙarya da shi, duk wanda i ƙarya da Allah sai Allah ya nuna mar kai abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne. To yau ga abin da Allah i wa Nasiru Gawuna, kuma kada Allah i biya muku buƙatar ku da yarda Allah da amincin Allah. Abba Kabiru Yusuf, kamar yadda muka faɗa a baya, shi za a rantsar a matsayin gwamnan jihar Kano, kuma da izinin Allah, Allah zai riko da hannunsa, zai zama wa al'ummar jihar Kano alkhairi, Zai zamo addinin mu alkhairi, zai zamo al'ummar mu alkhairi. Da yadda Allah Abba Kabiru Yusuf shine gwamnan jihar Kano, shi za a rantsar, ba za ku yi nasara ba. Muna godiya da al'ummar jihar Kano da suka kayar da jam'iyyar mu ta APC, alhamdulillah.
Amma an ji wasu 'ya'yan jam'iyyar na cewa shugaban ƙasa da aka zaɓa Bola Ahmed Tinubu zai kawo ɗauki. Kana ganin kuwa Abban zai kai labari?
Duk wanda zai kawo ɗauki ya kawo ɗauki. Mu al'ummar jihar Kano ɗaukin Allah muka nema kuma shi muke ci gaba da nema. Abba Kabiru Yusuf ɗaukin Allah ike nema kuma shi muke ci gaba da nema. Kuma albarkacin Annabi Muhammadu Allah zai ci gaba da bamu ɗaukinsa. Ba Tinubu ba, da Tinubu da iri-irin Tinubu duk su zo. Duk gaba ɗaya duk APC duniya ma ta zo, in akwai wani abun ma a duniya su zo. Amma Allahn da ibawa Abba Kabiru Yusuf yana nan baya bacci, la ta kuzu sunnatun wala nau, baya gyangyaɗi baya bacci. Kuma shi muke ci gaba da roƙa akan Allah Ubangiji ya tabbatar da Abba a matsayin gwamna, kuma Allah ya tabbatar da shi, za a rantsar da shi kuma zai zo wa da al'ummar Kano da alkhairi. Allah zai riƙo da hannunsa, zai zamo alkhairi ga al'ummar Kano, albarkan manzon Allah.